To fa wata sabuwa bayan ƙarin jihohi a ƙasar Nijar, Janar Tchiani ya kai ziyara a yankin Filinge da kuma wasu ƙananan ƙauyuku. Kuma wannan ziyara ya kai ta ne saboda son ƙara haɗa kan al'umma guri guda. Domin kuma waɗannan ƙauyuku da shi shugaban ƙasar Nijar ya kai ziyara, kowa ya san waɗannan ƙauyuku suna fama da matsala na tsaro, wanda kuma yana daga cikin babban dalilin da ya sa ya ziyarci wannan guri da kansa, domin ya je ya bincike, ya tabbatar da shin ya ji irin matsalolin da suke faruwa. Wanda kuma abin da ya ƙara ɗaukar hankalin mutane a cikin wannan ziyara da Janar Tchiani ya kai, an ga lallai ya shiga har gidaje inda ya gaisa da maza da mata, wanda kuma kamar yadda ka san talaka zai gaisa da talaka a matsayin shi na shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ma na mulkin soja, kuma haka ya je ya karɓi al'umma hannu biyu-biyu yana gaisawa da su. Wanda a zahiri yanzu ba za mu iya ce maka yanzu akwai wani shugaba na ƙasa wanda yake na farar hula wanda zai iya zuwa ya yi abin da wannan shugaban ƙasan Janar Tchiani ya yi. Hakan gaskiya yana da matuƙar wahala, domin mu mafi yawanci shugabanninmu wanda suke ba na mulkin soja ba, za ka ga lallai tsakaninsu da talakawa shine in ka gansu sai dai ka gudu, ko da akan hanya ne, domin idan sun taho cikin tawagarsu na shugabanni, to za ka ga talakawa sai dai su dinga kaucewa gefe. Idan kuma tsautsayi ya sa ma ba kauce gefe ba, a ƙarshe jami'an tsaro za su iya zuraro bulala su zane ka, ko kuma ma a kama motarka, duk ba abin da ba zai iya biyowa baya ba. To kaga irin waɗannan shugabanni namu masu halaye irin na mujiya, to kaga babu ta yadda za a yi talaka ya raɓe su ko kuma su su raɓi talaka, har ma su ji shin menene koken talakawan, kaga ba za su iya ji ba. Domin mafi yawanci wanda suka naɗa su a matsayin wakilai, za ka ga duk wata matsala da take faruwa a ƙasan, wa'innan wakilan nasu ba ƙoƙarin da suke lallai su gaya ma shugabannin nan ba, a'a, ƙoƙarin da suke su karkatar da wannan abu. Duk abin da yake na gaskiya ba za su gaya musu ba, kuma za su dinga nuna musu cewar lallai talakawa suna cikin kwanciyar hankali, babu wata matsala. Wanda kuma a ƙarshe irin wannan son zuciyan idan ya yawa, yana daga cikin abin da ke sa talakawa kaga sun yi bore. Wanda a ƙarshe shi shugaba yana zaune ana gaya mai cewar kullum cikin ƙasa babu matsala, kawai sai ya wayi gari ya ga an fito an fara zanga-zanga. Daga wannan lokaci sai ya rasa shin menene ya jawo aka fara wannan zanga-zanga. Wanda kuma a ƙarshe in ya kyakkyawan bincike sai gane cewa lallai irin waɗannan matsaloli ne da suke damun talakawa, musamman na rashin tsaro. Amma kuma su wakilansa da ya naɗa sun ci amanarsa, sun ƙi gaya mai gaskiya, suna nuna mai cewar lallai akwai tsaro. Domin irin wannan abin da shugaba Janaral Tchiani ya yi, to shine ya kamata a ce lallai kowane shugaba ya dinga yi, tun daga kan na soja har kuma zuwa farar hula, da dinga kai ziyara da kanka a guraren da kake hange akwai matsaloli. Wanda kuma in Allah ya so yarda, idan ana yin haka, to ni na tabbatar babu yadda za a yi a ce mai mulki ya sauka daga mulki kaga talakawa sun gan shi suna zagin sa, ko kuma a'a, mai mulki bayan ya mutu maimakon talakawa su fito su yi mishi addu'a, kaga sun fito suna murna, kamar irin abin da ya faru a ƙasar Najeriya. Domin idan ba ku manta ba, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya mulki ƙasan tsawon shekaru 8, kafin kuma ya wannan mulki dama na farar hula ya taɓa yin shi a can shekarun baya, kuma ya yi mulkin soja. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine baccin an zo an ƙara zaɓensa wannan karo, kuna ganin yadda aka rabu da shi dutse a hannun riga, wanda da dama mutane ba su ji daɗin mulkinsa ba, tunda a cikin mulkinsa ne a Najeriya aka fara samu yunwa tana kashe talakawa, wanda a wannan lokaci talakawa ba irin kokawar da ba su ba a cikin mulkinsa, amma sai ya nuna cewar ƙasar an riga an yi ɓarna shekaru 16, shi ya zo ne ya gyara, wanda a ƙarshe yanzu ya shekara 8 har ma ya mutu ya bar duniya, wanda kuma wanda yake magajinsa ɗan jam'iyyarsu ne Tinubu, wanda kuma yanzu kaga idan aka haɗa da mulkin sa yanzu ya kai shekaru 10 kenan da wasu 'yan watanni. Wannan gyara da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake cewa zai yi, wanda kwata-kwata yanzu ba a yi shi ba a ƙasar Najeriya, haka ƙasar tana nan tana tafiya a cikin hali na rashin tsaro. Wannan idan ba ku manta ba, a watannin baya da suka shuɗe, shi kan shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya fito ya yi jawabai inda ce duk irin waɗannan abubuwan da ake yaɗawa na rashin tsaro a Najeriya ana yi haka ne domin a ɓata mai siyasarsa, inda ya faɗa a cikin wani faifan bidiyo ya ce lallai shi ɗan siyasa ne mai taurin kai, sannan ya ce babu wani abu da zai hana shi ya ƙara fitowa zaɓe shekara ta 2007, lallai ba gudu ba ja da baya. Irin kalaman da ya fito ya faɗa kenan. Maimakon a'a Irin waɗannan abubuwa tunda har sun fara kaiwa gare shi, ƙasar ana gaya mai babu tsaro, to ya kamata kaga sai ya bincike kamar yadda General Tchiani yake yi, shi ma ya kai ziyara inda irin waɗannan abubuwa suke faruwa domin ya ji koke daga jama'an ƙasansa. To amma mu kwata-kwata za ka ga Najeriya abun ba haka yake ba. Kana ganin irin wannan ɗan faifan bidiyo ma da Allah ya ba mu dama yanzu ɗan ƙarama wanda za ka fito ka ɗora a kafafen sada zumunta, inda kake ganin da ɗan wani kuskure a yankin ku, ka fito ka gaya ma shugabanni domin wakilan sa in sun gani su ɗauki wannan faifan bidiyo su kai masa, ya ji irin wannan matsaloli, ya san kuma matakin da ya kamata a ɗauka. To a ƙarshe sai ga duk wanda ya saki irin wannan faifan bidiyo, rayuwar shi ta shiga cikin haɗari, wanda wani lokaci ma a ƙarshe sai ka ga lalle jami'an tsaro suna neman mutum ruwa a jallo, wanda a ƙarshe sai ga an kama ka, an je an ɗare ka. Don ma inda muke cin samun sauƙin wasu abubuwa shine ƙasar nan tamu akwai hukumomi kala daban-daban, musamman hukumomin kare haƙƙin ɗan adam. Lalle sun san cewar a dokar ƙasa kana da dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, kuma duk lokacin da ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, matuƙar baka ci mutunci ba, baka yi zagi ba, to su wayannan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam in sun samu labari sukan yi tsayin ɗaka duk inda aka ce jami'an tsaro sun kai ka, su tabbatar da cewar sun ba da dama an sake ka, ka ka ci gaba da rayuwanka. Domin dama ita dokar ƙasa ta farar hula ta yarda da ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, ta yarda da ka fito ka yi zanga-zanga. To amma irin halin da muke mu a Najeriya yanzu, da nama irin waɗannan abubuwan ana son a taushe su, a hana talaka ya fito ya yi. Gashi dai shi ba shi ne ƙirƙiro dokan ba, a'a, su ne suka ƙirƙiro dokan, wanda kuma kaga a ƙa'ida idan ba su son wayannan abubuwa a ƙasan, to ya kamata a soke su a tsarin doka. Kaga shikenan, duk wanda ya fito ya zanga-zanga ko kuma ya fito ya faɗa albarkacin baki, an san laifi ne, sai a kama shi a hukunta shi. Amma yanzu shugaban ƙasar Nijar, kowa san cewar yanzu 'yan ƙasar Nijar suna matuƙar jin daɗin wannan shugaba, kuma kullum zaka ga bidiyoyi ne suke fitowa suna yi na yabansa. Wannan su a halin yanzu ma suna gani yanzu idan aka ce an raba su da wannan shugaba, to lallai ba ƙaramin zalunci su ne aka yi ba. Kuma kaga haka da ake so ko da wani lokaci tun shugaba yana kan mulki ya zamanto ana yabansa, sannan kuma bayan ya sauka a mulki ya zamanto talakawa suna yabansa. To irin wannan shugabannin ake so. To amma yanzu da dama za ka ga wani idan ya zo ya mulki, tun hawansa da farko za ka ga talakawa suna kuka da shi, za ka ga talakawa suna ƙinsa, wanda kuma a ƙarshe ma za ka ga hawan na biyu ma da zai zo ya yi wani lokaci sai dai amfani da ƙarfin mulki sannan ya wuce. Amma in dai zaɓe ne sahihi wanda talakawa za su fito su zaɓe shi tsakani ga Allah, za ka ga ba za su ƙara zaɓarsa ba. Kuma a haka za ka ga mutanenmu suke amfani da ƙarfin mulki, ko talakawa na son su ko ba sa son su, a kashi na biyu sai sun zarce dole. Kuma haka nan talakawa suna ji suna gani za su haƙura, babu yadda za su iya yi. Gashi suna da ikon ma su ce yanzu ba za a ƙara zaɓe ba, za a yi naɗi. To amma abin da ya sa su ba za su yarda da naɗi ba, idan aka ce yanzu za a yi naɗi zalla, to wani za a dinga ganin cewar ana yin son zuciya, ya za a ce kullum ɓangaren su ne su ne za su dinga yin mulki? To shi sa aka ce to a dinga yin zaɓe, wanda kuma in an yi zaɓe da dama sai ga rashin adalci yana shigowa ciki, wanda za ka ga wani lokaci shi mai mulki ne zai amfani da ƙarfin mulki ya ɗora duk wanda ya ga dama. Duk da haka wani lokaci za ga irin wannan yunƙurin kuma Allah na fin ƙarfin su. Duk da haka kana da gwamnatin a hannunka, amma sai Allah ya kare gwamnatin ka, tunda gwamnatin zalunci ne kuma gwamnatin adalci ta zo. Yanzu ku duba ku gani cikin mulkin PDP a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle jama'a da dama sun san an yi shekaru 16, ko babban matsalar da ya jawo a cikin mulkin PDP aka samu canjin gwamnati shine dan matsala da aka samu da 'yan hare-hare na 'yan ta'adda wanda suke kaiwa. Wannan kuma hare-hare na 'yan ta'adda, kowa san cewar yanzu Najeriya ana fama da shi, Mali, Burkina Faso, duk irin waɗannan hare-hare na 'yan ta'adda lalle ana kai shi. To mu a wannan lokaci shine ya dan aka yaudare mu da shi, inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna cewa lalle idan an zaɓe shi wannan matsaloli za su kau. To wanda a ƙarshe wannan matsala na 'yan Boko Haramun bata ƙare ba a arewacin Najeriya. Sannan kuma aka zo a ƙara samun matsalar tafi wannan shine yanzu na garkuwa da mutane da ake cika halin yanzu. Kullum ne zaka ji an je an kwashe mutum 50, mutum 100, an kashe mutum 10, an kashe mutum 20. Sannan kuma wanda aka ɗiba an kashe daji, an buƙaci lallai sai an bada kuɗi. Kuna gani yanzu kwanan nan fa yanzu babba ne wanda yake tsohon ɗan majalisa ne, kuma yana ƙoƙarin ya je ya karɓo ta fam ɗin takara ne na gwamna, amma a ƙarshe 'yan ta'addan suka tare shi a hanya, haka suka kashe shi, kuma sai da suka karɓi kimanin kuɗi miliyan 70. To kaga irin wa'innan zaluncin da 'yan ta'adda suke, lallai shi da shugaban ƙasar Nijar ko da wani lokaci yake ƙoƙari ya tabbatar cewar ya kau da shi in Allah ya so yarda. To kaga yanzu kuma talakawan ƙasar Nijar suna bashi cikakken muhimmanci akan abubuwan da yake yi. Kuma yanzu za ku ji cikakken bayanin babban malamin addini Dr. Hassan wanda ya yi akan shugaban ƙasar Nijar da irin abubuwan da ya gabatar a wajen wannan ziyara, wanda inda ce lallai shugabannin ƙasashe saura su ma za su koyi da General Tchiani, to in Allah ya so da duk irin wannan matsaloli za ga sun kau. Kuma yanzu irin wannan shugaban na mulkin soja, in Allah ya so da in zai shekara 100 na kan mulki, za ga 'yan ƙasan ba za su taɓa gundurarsa ba, saboda menene? Yana musu adalci, kuma duk inda suke da wani kuka yakan tsaya ya saurare su, ya ji koken su. To kaga kuma dama irin wannan shugabannin lallai su ake so a kowace ƙasa. To amma aka ce an samu matsala ba a samu irin wannan, to ba ƙaramin matsala za a samu a cikin ƙasa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kwanta tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like.
Muna godiya sosai.
Ƙauyukan da ake kashe mana 'yan uwa, ake kashe mana iyayenmu, ake kashe mana matanmu, ake kashe mana ƙannenmu, aka hana mu noma, aka hana mu kiwo. Yau gashi ƙauyukan ne Tchiani da kanshi ya je ya kai ziyara akan mutane 'yan uwanmu waɗanda aka kashe jiya jiyan nan da ya je yau ya kai ziyara ƙauyukan nan, sai da ya bi ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya ya je ya musu ta'aziyya. Shin Tchiani ba mutum ne ba kawai, wata rahama ce wacce Ubangiji ya turo mana da ita a cikin Nijar, wacce mu 'yan Nijar ba mu sani ba. Wasu daga cikinmu suna faɗin ba sa son mulkin Tchiani. Wata rahama ce Ubangiji, wata ɓoyayyar rahama ce Ubangiji ya turo mana a cikin Nijar saboda kyakkyawar zuciyar ɗan Nijar. Amma yau sai ka samu wani wai baya son mulkin wannan bawan Allah. Idan aka sauke shi yau, wa kake so a ɗora? Yau idan aka tambaye ka wa kake so a ɗora maka a Nijar, baka da tabbaci. Wallahi mu haɗa kanmu kawai, wannan bawan Allah, Allah ne kawai ya turo mana da shi.
Allahu akbar.
Farin jinin al'umma. Kai.
Sai Baba Tchiani.
A bari dai mu ɗan ɗauka gaskiya.
To, sai Tchiani.
Sai Baba Tchiani.
Sai Tchiani.
Sai Baba. Allah kiyaye Baba.
Allah kiyaye, Allah sanya riƙo.
Tarnaƙin maƙiya ba? Allah ya ƙara. Allah ya ƙara tsawon rai.
Amin, amin.
Mon général, Abdourahamane Tiani. Kanana. Kanana. Su ba da hannu.
Ku tare yaran can. Habibu, ku tare su. Jama'atan duk suka, ku tare su.
Hello, hello. Da dama dai ko? Ya lamaruka? Ya haƙuri, ya hidima kuma? Madalla, madalla. Za dai kama.
Ya wuce.
Abun maganin kuka.
Sai shi zaka gaba kuma shi su.
Bari mu bari.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau mardi ce, ranar Talata, 25 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 12 ga wata na 5, watan Mayu, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo da kyau. A shekaran jiya ranar Lahadi, kwatsam sai da aka ji saukan mai girma shugaban ƙasa, Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani, a yankin Filingué, ƙauye bayan ƙauye, har ya zo a ma'aifarsa Toukounous.
Wanda maƙiya ƙasar Nijar, karnan farautar 'yan siyasa, karnan farautar turawan mulkin mallaka sun ce ba zai iya zuwa can ba. Kai, wallahi in dai Allah ya tashi kashe kare, sai shi mishi ƙurji tsakakkai, inda bai iya lasawa sai ya mutu. To Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wato su abin da ba su fahimta ba, ko kuma abin da ba su gane ba, ko kuma jahilcinsu, kamar rashin tauhidi ke gare su. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wannan aya inda sun iya karkare ta a cikin Alƙur'ani da sun karkare ta. To Allah mun gode maka. Wannan shine gaskiyar magana. Ko ka so ko baka so ba, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kai sadaukin Nijar. Wallahi sadauki ne haka, wata kyauta ce ta Allah, kamar da kaji wannan yaro ya ce. Kyauta ce ta Allah ga al'ummar ƙasar Nijar, alkhairi ne ga al'ummar ƙasar Nijar, abun alfahari ne ga al'ummar ƙasar Nijar, abin yabawa ne ga al'ummar ƙasar Nijar, wanda ya dace ya cancanta 100% a goya masa baya a ƙasar Nijar. Saboda sun zo don talakawa, sun zo don ceton talakawa, sun zo don taimakon talakawa, sun zo don ceton ƙasar Nijar. Saboda haka ko da wani lokaci kiran da muke da babban murya zuwa ga al'ummar mu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, ku dage dai ku ci gaba da addu'a. Addu'a ba ta yawa, addu'a ba ta isa a ce a shikenan mun ga nasara, a'a, a ci gaba da yi. Allah ce ai wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ko to wannan shine ƙarshen magana. Duk abin da kake kakkare da ka bari sai ka mutu kana bisa wannan abu. In musulunci na kaka yi, to kakkare da ka ce a ai mu kullum muna ta sallah kaza kaza, a har yaqini ya zo maka. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqini, duka ɗaya ne. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ku bar addu'a sai kun tabbatar da cewa nasara ta tabbata ga ƙasar Nijar. Da haka ku ci gaba da addu'a. Maƙiya Allah nan, maƙiyan ƙasar Nijar, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa ba su zub da makamman faɗa ba. Har yanzu da sarwar yawu a cikin bakunansu da suke ganin suna da abin da za su iya magana na ƙaryace-ƙaryace. Ko da yake Allah maɗaukakin sarki ya riga ya ƙasƙantar da su, ya wulaƙantar da su, ya ɗaiɗaitar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya durƙusar da su, ya murtuke hantunansu ga ƙasa. Al'ummar ƙasar Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, ya bayyana gare su cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya zo ne don ceton al'ummar ƙasar Nijar. Kuma wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan Nijar na gari mai kishin ƙasar Nijar to yana son mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Duk wanda ka ga bai son wannan bawa Allah, to ƙarya yake ya ce maka yana son ci gaban ƙasar Nijar ko yana son ci gaban talaka. Ƙarya ne. Dan ci gaban talaka da ci gaban Nijar yanzu ne aka fara. To ya ce maka bai so, to wane ne zai kawo? Kamar da ka ji shi wanga yaro ya ce, wa za ka kawo in ka ce ba shi ba? Sai ka faɗi madadi ne a jiya, ko a commentaire na ka rubuta da Allah ka faɗi madadi. Sai mutane su ta dariyarka, a ce ayya ko kana da hankali, ya kamata a kai ka Kabano. In ka furta wata magana ka ce wani, sai a ce ai ya kamata a kai ka Kabano a yi ma sérum, baka da lahiya. To Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ci gaba da tsare mana shi, Allah ka ci gaba da ƙarfafar da shi, Allah ka ci gaba da shiga cikin al'amuransa, Allah kakka bar sa iyawarsa. Wa'annan jajirtaccen jagorori gaba ɗaya na ƙasar mu ta Nijar, wa'anda aka zaɓo suna tsaye tsayin daka tukuru, tun daga ministrori, firayim minister, ministrori, ainihin gouverneur, gouverneur, ainihin préfet, préfet, AD, AD da wakilan al'umma, Conseil consultatif de refondation, da jami'an tsaro FDS, kowane daga cikin wa'annan al'umma kishi yake zungura zuciyarsa game da ƙasar Nijar. To Allah ka kama muna gaba ɗaya, Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka ƙarfafe mu gaba ɗaya, Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, kun Kun ji cikakken bayanin da Dr. Hassan ya yi akan shugaban ƙasan Nijar Janar Tchiani, da kuma shi ma ɗayan bidiyon wanda shi Dr. Hassan ya kafe ya yi bayani a kansa. Kowa ya san lalle wa'innan maganganu da wa'innan bayan Allah suke guda biyu magana ne na gaskiya. Duk kuma wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar ya san abin da suka faɗa gaskiya ne. To sai dai ka san mutanenmu akwai son zuciya. Za ga yanzu duk wannan ƙoƙari da shugaban ƙasar Nijar yake, sai ka samu a cikin 'yan ƙasar ma sai wani ya fito yana suka shi, yana zagin sa. Wanda ko ya fito a gefe ya zage shi wanda ba ɗan ƙasa ba, shi wannan ba za ka sa shi a lissafi ba, tunda ai ba ɗan ƙasar ba ne, bai san ma me ake yi ba. Wasu abubuwan kaɗan ne ake ganin su a kafafen sada zumunta, tunda wasu abubuwan ma ba a ɗaukan hoton su kwata-kwata idan an yi, ba ma za ka taɓa samun labarin cewar an yi ba. Amma su 'yan ƙasa sun san cewa lalle ana musu adalci yadda ya kamata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.